In malaman ku sun isa su zo a yi musaffa gobe. Na rantse da Allah, kar ka ga ganna a nan a zaune akan kujera da tarin littattafai. In na ga dama na juye, wallahi sai dai malamin ka ya gudu. In malaman ku sun isa da kuke tambaye mai na gaji Qur'ani ba ta jawidi za ka zo kai mana ko zancen banza wani kaza, zo mu yi musaffa da kai, zo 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 ka shiga da'ira in ka isa. Zo nan ka shiga da'ira. Makiyin Allah, makarecin banza, makarecin wofi. Kuma me yasa Allah ya kira shi da alkitabu? Dama a luga Arabiya ana samun takardu ba komai a cikin a kira su da alkitabu, ko littafin da ba a rubuta shi ba kuma a kira shi da alkitabu. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Iya zalikal kitabu ya ƙaryata Bukhari, ya ƙaryata Muslim, ya ƙaryata Sunan Abi Dawuda, ya ƙaryata wato Mustadrak na Hakim, ya ƙaryata wato Mabahis fi ulumil Qur'an na Mannawi Qattan, ya ƙaryata Al-Musahif na Ibn Abi Dawuda, ya ƙaryata Al-Burhan fi ulumil Qur'an na Zarkashi, ya ƙaryata waɗannan littafan malaman naku tak gaba ɗaya. Zalikal kitabu kawai ya nuna Alqur'ani a rubuce ke, malaman ku ƙarya suke yi magana tattara Qur'ani da rubuta Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fi, anan muka samu Qur'ani. In kai kana so ƙwarai da gaske, wa turi wa kitabin mastur fi raqqin manshur, yana rubuce a cikin rak